Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, shi ne da karanta. Bismillah ar-Rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
A littafi wanne ne ne?
ما إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
ما كان إبراهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Alƙur'ani har yanzu yana kore mana maganganun waɗannan ɓangarori na Yahudawa da Nasara da mushrikai da suke iddi'a'in, kowannen sai yake iddi'a'in cewa Annabi Ibrahim mabiyin addininsa ne. Yahudawa suna cewa Annabi Ibrahim ba Yahude ne, Nasara suna cewa Annabi Ibrahim ba Nasare ne, su ma mushrikan Makka suna cewa nasu ne har yanzu. To sai Allah yake kore mana wannan, bayan ya kore mana, bayan ya yi challenging ɗinsu a baya, yana cewa falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. To sai Allah ya zo ya kore anan, yace ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya. Ai Ibrahimu ma kana bai taɓa kasancewa yahudiyan ba yahude ba, wala nasraniyan bai taɓa zamowa ba nasare ba, walakin sai dai kana hanifan musliman, ya kasance hanifan miƙaƙƙe ne wanda yake kan addinin hanifiya. Wato in aka ce wa mutum hanif, daga kalmar hanafa ne, hanafa yahnifu hanafan fa huwa hanifun. A ma'anan hanafa shine istaqama, daga alhanafu. Akwai irin shi mai ɗigo a ƙasa, akwai janaf, akwai alhanaf. Aljanafu ma'anan shi almailu anil haqqi ila albatil, kaman yanda alhanafu ma'anan shi almailu anil batili ila alhaqqi. To haka suke. Aljanaf mai ɗigo ma'anan shi mutum ya karkace daga gaskiya zuwa ƙarya, ko daga daidai zuwa ɓata. Ma'anan alhanaf shi kuma wanda yake da haƙarami, ma'anan shi miƙewa, mutum ya karkata daga abin da yake ba daidai ba zuwa abin da yake daidai. To kaga shi yasa Allah ya sifanta Annabi Ibrahim da cewa hanifan. Allah yana sifanta shi a wajaje da yawa, yana cewa thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifan. Sannan muka yi maka wahayi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da cewa ka bi millata Ibrahima, addinin Annabi Ibrahima, hanifan, wanda yake kan hanya madaidaiciya ɗin nan, bai karkace ba. A wani waje yana cewa millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu ya ayyuhal ladina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa tabakum wama ja'ala alaykum fid dini min harajin millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada'a 'ala an-nas فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله Huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Allah ya kira ga mutane gaba ɗaya, musamman muminai, ya ce musu ku ringa ruku'u, kuna sujjada, kuna sallah kenan, waf'alul khaira, kuna aikata ayyukan kirki, la'allakum tuflihun. Wajahidu fillahi haqqa jihadihi, ku yi jihadi, ku kyautata yin jihadi saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shine ya zaɓe ku, bai sanya muku tsanani a cikin wannan addinin da kuke kai ba. Addinin nan da kuke kai ɗin nan, ku sani shine addinin kakanku Annabi Ibrahim, wato ba wani sabon abu ne kuke kai ba. Dama addini ne wanda Allah ya zaɓa wa kakanku tuntuni Annabi Ibrahim, domin shine ya sanya maku sunan musulmi tun tuntuni. Huwa sammakum muslimina min qablu wa fi hadha, har a nan din ma a yanzu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda me yasa? Litakunu shuhada 'ala nasi, saboda ku kasance ku ne masu ba da shaida akan mutane ranar tashin alkiyama. Wato al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne Allah ya ba su wannan khususiyya da maziyan cewa su za su zama shaidan annabawan da suka gabata da al'ummatayyansu akan abin da suka zo da shi. To shine Allah yake gaya mana a nan, Annabi Ibrahim bai taɓa kasancewa ba Yahude ba, tuntuni musulmi ne shi alaihi salatu wassalam, kamar yadda kowane annabi Allah yake turo shi ya zama musulmi. Mun faɗa mun ce Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin, haka ya gaya wa mutanensa. Annabi Isa ma shi ma haka ya gaya musu, inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. A wani waje kama a cikin suran nan yana faɗa, man ansari ila Allah, qala al-hawariyuna nahnu ansarullahi amanna billahi wa shahad bi anna muslimun. Duka kaga ire-iren wa'annan. To duka annabawan gaba ɗayansu akan wannan addinin suke, addinin kaɗai ta Allah. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Duka haka annabawan Allah suke kiran mutanen su zuwa ga Allah cewa su kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine addinin musulunci, shine ma'anan sallama wa Allah da miƙa wuya wa Allah subhanahu wa ta'ala, ma'anan shi al-islamu kenan. To shine ana Allah ke tabbatar mana da wannan akan kakanmu Annabi Ibrahim alaihi salam, baban kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a duka cikin annabawa babu wani annabin da annabi yake shakuwa da shi shakuwa, dukansu ‘yan uwa ne, dukansu manya-manyan mutane ne, amma annabi bai da wani annabin da yake jin ya shaku da shi kamar irin Annabi Ibrahim alaihi salam. Wato soyayyar da take tsakaninsu ta daban ce, ba kamar ordinary yadda take tsakanin duka annabawa ba. Annabi sallallahu alaihi sallama yana jin Annabi Ibrahim da gaske kamar mahaifinsa, kamar baban shi ne, haka yake ji. Shi yasa in yana sifanta annabawa da kamanninsu da mutane, wa inna aktharahum shabahan bihi sahibukum, yana faɗa yana cewa wanda ya fi kama da Annabi Ibrahim a cikin mutane gaba ɗaya shine dai wanda kuke tare da shi, yani nafsahu sallallahu alaihi wasallam. A sura ba wanda yake kama da shi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta a mawaƙif na rayuwa zaka ga akwai abubuwan da suka zama sun dace sun faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sun faru da Annabi Ibrahim na alaihi salam. Yana faɗa yana cewa inna likulli nabiyyin aw waliyan ko awliya minan nas, amma wali wa khalili khalilur Rahman abi Ibrahim alaihi salam, ko au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa kowane annabi yana daga cikin, yana da waɗanda suke wanda yake shine zaɓaɓɓensa, shine wanda ya ɗauke shi majibincinsa. Ni dai a cikin annabawa wanda na ɗauka shine majibincina, shine abokina, shine wanda nake so na ji ina shakuwa da shi, shine Annabi Ibrahim Khalilur Rahman alaihi salam. To irin wannan shi yasa zaka ji yana daga cikin sirrorin shi da soyayyar da take tsakaninsu. Annabi Ibrahim ɗin kanshi shi ya addu'an zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da samuwansa a cikin zurriyarsa. Zaka ji Alqur'ani yana gaya mana, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم، ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. Cewa Annabi Ibrahim, lokacin da Allah ya ce ya gina Ka'aba da shi da ɗansa Annabi Ismail alaihi salam, sai ya ta addu'a: Allah, ka karɓa mana wannan aikin da muke yi. Allah, ka mai da mu musulmai waɗanda suke sallama maka, a cikin zurriyanmu ma haka, ka samar da musulmai waɗanda za su yi irin wannan abin da muke yi maka na bauta Allah na gaskiya. Sannan ka koya mana yanda ake ibadanka, yanda ake neman yardanka, ka yafe mana, kai ne mai yafiya. Sannan Allah, ina da wani fata da wani roƙo da nake yi na musamman. Allah, annabin nan da zai zo na ƙarshen zamani, Allah ka sa shi ya fito daga cikin waɗannan mutanen na, wato zurriya na kenan. Wa min zurriyatina, sai ya ce wa ba'ath fihim, ay fi zurriyatina, a cikin zurriyan nan nawa nake so ka aiko wani babban manzo wanda zai zama shine manzon ƙarshen zamani. Shi yasa a hadisi yake faɗa yana cewa: ana da'awatu abi Ibrahim wa bisharatu akhi Isa. Ni ɗin nan ni ne addu'an babana Annabi Ibrahim. Ni ne ɗin nan wanda Annabi Ibrahim babana yayi addu'a Allah ya kawo shi a cikin mutane, kuma na zo. Kuma ni ne albishirin ɗan uwana Isa alaihi salam, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. To sai ya zama irin wannan, ya zama akwai shakuwa ta musamman tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Annabi Ibrahim alaihi salam. To sai Allah yake gaya mana a nan cewa Annabi Ibrahim ma kana yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Kamar yadda bai kasance ba yahude ba, bai kasance cikin nasara ba, haka zalika bai taɓa zamuwa mushriki ba Annabi Ibrahim. Ai Allah ya riga ya kore masa wannan tun lokacin da ya karanta mana abubuwan tajalli da Allah ya masa na ayoyin shi. Wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wal yakuna min al muqinin. Falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi. Falamma afala qala la uhibbu al-afilin. Falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi. Falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi. Falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi ad-dallin. Falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana minal mushrikin. Allah ya ce, kaga ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yanda muke bayyana maka ayoyi, muke kawo maka su dalla dalla, muke sawa ka gwada wa mutane, haka muka gwada wa babanka Annabi Ibrahim alaihi salam ayoyinmu, saboda ya zama daga cikin masu yaƙini cewa babu wani Allah sai Allah shi shi kaɗai. Daga cikin ayoyin da muka gwada masa, lamma janna alayhi lailu ra'a kawkaban, da dare ya rufe ko ina ya zama yayi duhu, sai Annabi Ibrahim ya kallo, sai ya ga kaukaban, ya ga wani tauraro ƙato babba, ya ba shi mamaki, ya ga abin da ya yi girma sosai, wannan abu ne abu mai ƙayatarwa, abu ne abun mamaki. Sai ya ce haza rabbi, anya wannan shine ubangijina. Falamma afala qala la uhibbul afilin. Da tauraron nan ya gushe, sai Annabi Ibrahim ya ce a'a, tun da tauraron nan ya gushe ya gwada cewa ba shine ubangijina ba, dan ubangijina baya gushewa. To haka zalika ni ma ba na son abin da yake gushewa, tunda Allah subhanahu wata'ala a koda yaushe ba ga'ibi ba ne. Wa ma kunna ga'ibin, haka Allah yake cewa ba mu taɓa zamantowa absent ba, a ce ba ma nan mun gushe. Allah ya ce ko da yaushe muna nan, ko da yaushe muna nan, a ko da yaushe. To la uhibbul afilin. Falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi. Da ya sake dubawa ya kalli wata, wata ta fito ta yi girma, ta yi fayau, ta haska ko'ina da ko'ina. Ga dare amma wata ta fito ta haska ko'ina da ko'ina, ya ga haskenta ya mamaye ko'ina, sai ce kai, da gani dai wannan shine ubangijin nan nawa da nake nema.
Bazighan qala hadha rabbi, falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi ad-dallin. Da wannan watan ya gushe shi ma, sai Annabi Ibrahim ya ce, kai, har yanzu dai shi ma wannan yana gushewa, ba Ubangiji na ba ne. Yanzu kam idan Ubangiji na bai shiryar da ni ba, ya gwada mun hanyarsa, ya gwada mun tajallinsa na gaskiya subhanahu wa ta'ala, domin waɗannan tajallil ayat ne, tajallil ayat ne, al'ayat ɗin ma al'ayatul kauniyya, wato tajalli ne na ayoyin Allah da mazahir na ƙuduran Allah subhanahu wa ta'ala, abubuwan da dala'il ne, wato abubuwa ne da suke gwada Allah subhanahu wa ta'ala, ba su ne aya ba. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. A komai dama in ka duba akwai wani ayar Allah da yake gwada maka Allah subhanahu wa ta'ala shi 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 kadai ne, shine ubangijin da ake bautawa, kuma shine mahaliccin komi da kowa subhanahu wa ta'ala. Ala kullu shay'in ma khala Allah batil wa kullu na'imin la mahalata za'il. Komai da ka gani in dai ba Allah ba ne, za'ilun ne, mai gushewa ne, kamar yadda wannan tauraron da Annabi Ibrahim ya gani ya gushe, kamar yanzu yanda ya ga wata ta gushe. Kaga komai mai gushewa ne kenan, Allah ne kadai baya gushewa. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Komai da kake gani zai kare, kamar yadda da ba a yi shi ba, ko ai da ba komai aka samar da komai, ko to komai zai kare, sai wanda ya yi komai shi kadai ne zai wanzu subhanahu wa ta'ala. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. To shine a nan Annabi Ibrahim yake wannan cikin wannan wato rihla istikshafiyya, rihla ta yana discovering abin da yake na harkar ma'arifa na sanin Allah subhanahu wa ta'ala. To sai yake faɗa, yake cewa falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi, falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi ad-dallin. Da ya gushe, da watar ta gushe, sai Annabi Ibrahim yake cewa falamma afala, da ya gushe, qala la in lam yahdini rabbi, wallahi yanzu kan idan Ubangiji na bai shiryar da ni ba, la akunanna min alqawmi ad-dallin, yanzu kam zan kasance wallahi la akunanna. Kaga ya kamo lamul, ya kawo ta da lamul muwatti'ati lil qasam, lam ay wallahi, la akunanna ga nunu tawkili ma da ya hada ta da jikin fi'ilin, dan ya ƙara tabbatar maka da cewa duka wannan wallahi in Allah bai shiryar da shi shi kadai subhanahu wa ta'ala ba, wato shiryansa tana hannun Allah ne shi shi kadai. Idan Allah bai shiryar da shi ba, to tabbas zai kasance daga cikin batattu, wannan babu shakka a ciki. Domin dama Allah subhanahu wa ta'ala fa yudhillu Allahu man yasha'u wa yahdi man yasha, haka yake faɗa. Allah shine wanda yake shiryar da wanda ya ga dama subhanahu wa ta'ala, yake batar da wanda ya ga dama, ya kau da shi akan hanya tafarkin daidai, sannan ya shiryar da wanda ya ga dama ya ɗaura shi akan tafarkin daidai. To shine Annabi Ibrahim yake faɗa nan, la akunanna min alqawmi dallin, wallahi zan kasance daga cikin mutane batattu inda Allah bai shiryar da ni ba. Na'am.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Inna awla an-nasi bi Ibrahima lalladhina ittaba'uhu wa hadha an-nabiyyu walladhina amanu wallahu waliyyul mu'minin. Bayan Allah ya kauda maganan cewa Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, ba Nasare ba ne, kuma ba mushriki ne, bai taɓa zama wa ma kana minal mushrikin, kamar yadda yake faɗa a can yake cewa la'akunanna minal qawmi dallin, falamma ra'a ash-shamsa bazighatan, da ya ga wata rana ta bullo, ita ce tauraron da tafi kowane tauraro a cikin waɗannan taurarin haske. Kaga tauraron farko da ya fito masa bai kai tauraron watan hasken nan da ya fito ba. Haka har yanzu tauraro na uku da ya gani, tauraron rana, ya fi tauraro na biyu da ya gani haske da jalala.
To sai ya ce, anya yanzu kam wannan ranar da nake gani shine Ubangiji. Da ya gan shi ya ce shine ubangijinsa, ra'a shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar, ai saboda wannan shi yafi girma. Hantsi leƙa gidan kowa ake cewa, ko rana ya leƙa gidan kowa, kuma tajallinsa ya fi ko ina, ya bayyana a ko ina, ba inda za ka shiga ba za ka ga rana ba. To sai Allah yake cewa falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Da ranan ita ma ta gushe, ya waiga ya ga babu ranan, ya tabbatar da cewa dai har yanzu ranan nan ba ita ce Allah sa ba. Sai ya ce, kai mutane na, ku saurare ni, wallahi ni kan na kuɓuta ga barin abin da kuke yi wa Allah shirka da shi. Duka waɗannan abubuwan da kuke bautawa ɗin kayan banza ne, na lura ba su ne Allah nan da muke nema ba. Ni kam wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan, na fiskantar da fiska na zuwa ga wanda shine allazi fatara as-samawati wal arda, shine wanda ya halicci sammai ya kage su, ya halicci ƙasai ya kage su, subhanahu wa ta'ala. Fatara as-samawati wal arda hanifan, ina mai miƙewa akan wannan hanyar ta sanin Allah subhanahu wa ta'ala, wato musulmi kenan. Ba zan karkace yanda kuka karkace ba, ku kuke bautawa wani Allah. Ni Allah kaɗai na fuskanta, kuma shi kaɗai zan bautawa. Wa ma ana minal mushrikina, kuma ba zan kasance daga cikin mushrikai ba. Kaga ya kore wa kansa shirka. Saboda haka wa ma kana minal mushrikin, kamar yadda Allah ya kore masa a nan din, wa ma kana minal mushrikin. To tunda haka ne, inna aulan nasi bi Ibrahima lallazina taba'u. Kenan su wane ne suka fi cancanta da Annabi Ibrahim? Tunda Allah ya ce Yahudawa ba su suka cancanta da su zama suna tare da Annabi Ibrahim ba, ko Annabi Ibrahim yana tare da su akan aƙidarsu da addininsu ba. Nasara ma ba su suka cancanta da Annabi Ibrahim ya zama yana tare da su ba, ko yana bin addininsu ba. Balle kuma ya maganan mushrikai masu bautan gumaka, ba su suka fi cancanta da Annabi Ibrahim alaihi salam ba. To kenan su wane ne, ya Allah, suka fi cancanta da Annabi Ibrahim? Sai Allah ya ce inna aulan nasi bi Ibrahima, sanin waɗanda suka fi cancanta da Annabi Ibrahim ya zama yana tare da su, su ne alladhina taba'u, su ne waɗanda suka bi Annabi Ibrahim alaihi salam akan bautan Allah subhanahu wa ta'ala da kaɗaita shi, akan wannan kuma millata abikum Ibrahim ɗin da Allah yake ya kira mutane gaba ɗaya ce su bi. Inda Allah ya ce irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihuna wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa ijtabakum wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj millata abikum Ibrahim. Ai kaga ya kira mutane su zo su bi addinin Annabi Ibrahim ko? To duk wanda ya yarda ya karɓa ya zo ya bi addinin Annabi Ibrahim ɗin nan, shine ya fi cancanta da Annabi Ibrahim alaihi salam, ba waninsa ba. Sai wa kuma? Wa hadha nabi, wa hadha nabi, da wannan babban manzon, da wannan babban manzon, wato manzon Allah Muhammadu. A koda yaushe a ire-iren waɗannan ayoyin idan aka cimma su wajen tafsirin mu, Maulan mu Shakkar Usman Bauchi radiyallahu anhu yana nusantar da mu akan cewa wa ire-iren waɗannan ayoyin suna gwada mana girma da daraja da ɗaukakar makamin manzon Allah Muhammadu. Idan dai har Allah subhanahu wa ta'ala zai yi ishara ko zai ambaci manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba zai kira sunansa ba, da yana da dama ya ce inna aulan nasi, kaga aulan nasi ya ce bi Ibrahim, ya kira annabi, bai ce bi nabiyillahi Ibrahim ba, bai ce bi rasulillahi Ibrahim ba, bai ce bi khalilillahi ko bi khalilir Rahman Ibrahim ba, cewa inna aulan nasi bi Ibrahim, ya kira sunan shi. Lallabi na taba'uhu, wallahi su ne waɗanda suka bi Annabi Ibrahim. Da ya kamata ya ce mene? Wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ko? Tunda ya ce bi Ibrahim sai ya ce wa Muhammadun, amma ina, ba ya haka ba. Ya ce wa hadha nabiyyu, da wannan babban manzon, ya kawo shi da alif da lam, sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Dan a gwada mana irin girma da darajarsa. Babu inda ya ayyuhar rasulu zaka ji Allah yana kira annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir.
Haka za ka je yana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma in zai kira shi ya ambace shi da wani abin da wani sifan da babu sifan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi so Allah ya ambace shi da shi sai irin wannan, kamar sifan bauta, ya danganta shi da zatin Allah subhanahu wa ta'ala shi ma. Kamar ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan. Subhanallazi, yana da daman da zai ce subhanallazi asra bi Muhammadin, kowa ya san waye Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma ya ce subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga wanda ya tafiyar da bawansa, ya dangana shi tashrifan zuwa ga zatin Allah, zuwa ga zatinsa, zamirin zuwa ga zatin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sharrafa shi. Wa innahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Lokacin da bawan Allah nan ya tashi yana ibada, wato manzon Allah Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. To kaga duka irin wannan, Allah subhanahu wa ta'ala in dai shine ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya halicci sauran annabawan gaba ɗaya, ya kira wannan da sunansa, ya Ibrahimu, ya Nuhu, ya Hudu, ya Salihu, dukansu ga suna haka yake kiran sunansu haka nan, ba kuma wai dan an raina su ba ne ba. A Allah ne da kansa. Kai yanzu in kana da 'ya'ya, misali 'ya'yanka ɗan akwai ɗan fari, akwai na biyu, akwai na uku, sun kai guda 10. Dan ɗanka na farko sunan shi Sale ko sunan shi Abubakar misali, ka ce kai Abubakar zo, ka yi laifi? Ya gwada ka wulaƙanta shi? Ai ba ka wulaƙanta shi ba ko? Amma dole sai ka kira shi misali da Mala Abubakar ko da Yaya Abubakar kamar yadda ƙaninsa zai kira shi? Ba dole ba ne wannan. Har yanzu kuma kiranka da shi da kai da zallan sunansa ba ya gwada ka raina shi. To amma ka ga a duk lokacin da ka kira suna da daraja, mutum mai daraja, ka ɗaura masa wani laƙabin da yake da daraja, ya gwada cewa lallai yana da girman a wajenka. Girman ya kai. To ina ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine ya halicci komi da kowa, ya halicci annabawan nan, kuma ya halicci manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma baya kiran sunansa a haka kamar yadda ake kiran sunan tsirara. Ya ma hana, ya hana, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'd. Kada kuma da kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama normal kamar yadda kowan ku yake kiran dan uwansa. A zo ana kiran ya Muhammad kamar yadda Larabawa suke zuwa suna faɗa, ya Muhammad ukhruj ilaina, aina Muhammad, ja'a Muhammad, kaza, a ita kiran sunansa. Allah ya ce na hana daga yau. Ba kuma idan sunan Muhammadin ya tashi ba ne, a yana nan, amma na hana ka kira sunan gaya zalla, in ji Allah. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'd. Sannan wani waje yana sifanta waɗanda suke kiran sunan annabin haka nan cewa ba su da hankali. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum wallahu ghafurur rahim. Waɗanda suke kiranka haka nan sunanka ta baya, suna kiran sunanka haka nan zalla, yawancinsu ba su da hankali, in ji Allah. Kuma ba sahabbai ne ake magana da su, ba da ni da kai ba, da sahabbai ake magana. Amma kaga da yake akan daraja da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake magana, wanda Allah dama nan ne baya daga kafa, wato nan ne red line, nan ne inda ka ƙetare to shikenan, fa'adanu bi harbin min Allah. In dai ka ƙetare wannan layin akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka shirya yaƙi da Allah. Saboda haka jama'ar musulmi, mu ci gaba da ganin girman manzon Allah Muhammad, mu ci gaba da girmama shi, mu dinga halarto da darajarsa da girmansa da maƙamin shi da ɗaukakarsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda yin wannan wallahi shine ibada, wallahi shine ibada. Ka girmama manzon Allah a addini shine ainihin, shine mukhul ibada, shine ainihin ibadar, zuciyar ibadar da kwakwalwarta. Duk ibadarka, duk sallanka, duk azuminka, duk tilawanka, ka karanta Alkur'ani tun daga Bakara har Nasi, baka shakkan wasali ko ɗaya, Amma a cikin zuciyarka babu girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi ka zama hasabu jahannama, wallahi ka zama kayan wuta a wajen Allah, ka zama kayan wuta. Saboda haka wallahi jama'a, mu mai da hankalinmu, mu dawo hayyacinmu. Muna cikin wani zamani wanda zamani ne aka mai da wasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da darajarsa da makamin shi ya zama abu mai sauƙi, kuma wallahi ba abu ne mai sauƙi ba. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. Abu ne mai girman Allah kaji mutane suna kama darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba na bukatan komai a wajen shi, ba na yin kaza da kaza. Mutum yana kiran kamar yadda ni ma kaza da kaza ya faru da annabi, ai ni kamar yadda ya faru da ni, ai shi ma annabi haka ya faru da shi. Kana comparing kanka da manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah bai taɓa ƙara na wani da shi ba. Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharun man rama dhalika saffihi, fa huwa sifatun shabbatu bismi fa'ilin falaysa bi shibi al-mustafa ghairu ainihi. Jamadatu hadha al-kawn tadri Muhammadan kaza al-urb wal a'jam min ba'di ujmihi. Haka Shehu Ibrahim yake faɗa radiyallahu anhu. Haka Shehu Ibrahim yake faɗa. Yana faɗa yana cewa mai Busiri yana faɗa launa sabat qadrahu ayatu izaman ahyas mu hina yud'a darisar rimami sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu dawo hayyacin mu jama'a, wallahi mu ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu sa shi a idanuwan mu, mu ɗaura shi a kawunan mu, shine addinin mu. Duk abin da zaka gaza a kai, ka gaza a kai a cikin ibadarka, amma banda janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ka yadda Allah ya same ka ka gaza a wajen. In ka gaza a wajen to ka gaza a komai, kuma Allah ba zai karɓi uzurinka ba. Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya bar mu da girma da ɗaukaka da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah da kanshi kaji yana cewa wa hadha nabi, da wannan babban manzon, duk darajarka da kimarka ai baka kai Allah subhanahu wataala bare ko ka san dai baka da wannan. Allah shine al-azim subhanahu wataala, shine al-aliyu, shine al-aziz. Amma ka ji yanda yake girmama manzon Allah, yake ɗaukaka shi, kuma shi ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya halicci komai, amma ya zaɓe shi ya ce shine abin ɗaukakawa, shine abin darajawa, kuma dolen ka kai, dolen ka kai, dolen ka kai. Saboda haka jama'a mu ci gaba, mu ci gaba da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha an, sannan da wannan babban manzo shi ya fi cancanta da Annabi Ibrahim alaihi salam. Wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato da sahabbai da suka fara imani waɗanda suke tare da shi a lokacin kenan, da mu duka da muka biyo bayan su a yanzu, da duka waɗanda za su biyo bayan su har zuwa tashin alkiyama, dukan mu mun shiga ciki. Wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani. Wallahu, shi Allah shine waliyu, shine majibincin lamarin almu'minina, mu'minai gaba ɗaya, subhanahu wa ta'ala.
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Wadda ta'ifatun min ahli alkitabi law yudillunakum wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yash'urun. Wato a baya na faɗi cewa Shehu yana cewa Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharun man rama zalika safihi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bawan Allah ne, bawan Allah ne, Allah ya yi shi, tabbas bawan Allah ne, amma sai dai ghairu mushabbahin bihi basharun, ba a taɓa kamanta shi da wani daga cikin halittan Allah ba cikin mutane. Ba wani wanda yake kama da shi a cikin mutane. Duk kuma wanda ya nemi haka ɗin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kama da wani kamar yadda suke faɗa, suna cewa Muhammadu mutum na kamar kowa, ko ai shine aqidar su ko Muhammadu mutum ne kamar kowa, duk wanda kamar kowa ɗan Adamu na Adamu kuma da taɓo da ruwa da taɓo an ka haɗa an ka yi shi, haka suke cewa. Duk wanda ya ce Muhammadu haske na ya zaka daga Allah ya zan kahiri.
Wai in ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam haske ne zo daga Allah, ka zama kafiri. To na kafirce da kai ko kuma na kafirce da Allah? Ka zaɓi ɗaya. Sai dai inda kai na kafirce, don wannan maganan ka ne, ba magana Allah ba ne. Shi dai Allah yana ce mana: ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kaseer, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Ga mu mun ga imanin mu nan dai a wajen Allah. Mun yi imani, Allah ya ce mana qad ja'akum min Allahi nurun, haske ya zo muku daga Allah, wa kitabun mubinin, da littafi bayyananne. Wato manzon Allah kenan da Alqur'ani. Kai kuma ka ce duk wanda ya ce Annabi haske ne da ya zo daga Allah ya zama kafiri. A ina ka samu wannan magana? A ina ka samu wannan magana? In dai ba shaidan ne maka wahayi ba. Sai dai in shaidan ne in wahayin shi, amma wahayin da Allah ya turo Jibrilu ya kawo manzon Allah, mu ga abin da ya karanta mana nan. Wancan sai dai ya zama wahayin shaidan. Dama kuma Allah ya gaya mana: wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shaidanu suna yi wa waliyarsu, waɗanda suka ɗauke su waliyai, suka naɗa musu wannan, suka ba su makamin walittaka a fadarsu. To su suke musu wahayi, suna musu wahayi don su yi ta jayayya da ku, a zuwa yi ta jayayya da kai akan daraja da makamin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani irin addini muke yi? Wace irin rayuwa muke? A ce Annabi sallallahu alaihi wasallam za a yi jayayya da kai akan ya kai ko bai kai ba, darajarsa ta kai ko bata kai ba, ko ya kai a ce masa kaza ko bai kai a ce masa kaza ba. Duka wannan shaidan ne yake musu wannan wahayi. Allah ya ce to kada ku kuskura, in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Wallahi idan kuka biye musu akan wannan abun, to kuma fa kun zama irin su, kun zama mushrikai, kun zama mushrikai. Saboda haka Annabi baya kama da kowa, kowa a cikin mutane ba wanda yake kama da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi baya kama da kowa sai kanshi. Walaysa bi shibil Mustafa ghairu ainihi. Annabi baya kama da kowa sai kanshi sallallahu alaihi wasallam. Ba za ga wani kace a wannan yana kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wane mutum, wane mutum! In dai har Uwaisul Qarani zai ga sahabban Annabi su haɗu da shi sallallahu alaihi wasallama, ya gaya musu cewa ma ra'aytu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama illa zillahu, illa zillahu. Ba ku ga komai, ku da kuka ce kun rayu, shi ko wai nan bai rayu da manzon Allah ba, shi tabi'i ne, amma Annabi ya yi albishir da zuwan shi, ya gaya wa sahabbai cewa za ku haɗu da shi, ga sifansa kaza, ga sifan shi kaza. Kullum suka je haji suna neman sa, har suka dace suka tarar da shi. Annabi ya gaya mana, ya ce wallahi ai annabin nan da kuka gani kuka yi tarayya da shi, kuka yi rayuwa da shi, wallahi ba ku ga komai a tattare da shi ba sai inuwarsa. Suka tambaye shi hatta Abubakar da Umar, ya ce wallahi hatta Abubakar da Umar ba su ga komai a cikin Annabi ba sai inuwarsa, sai inuwarsa. Ashe in dai haka abun yake, to lallai abun hatsarinsa ya yi girma, hatsarinsa ya yi girma in dai abun haka yake, cewa an gaya wa sahabbai ba su ga komi ba a tattare da manzon Allah sai inuwarsa, to wallahi abun yana da hatsari a shi. Saboda haka jama'a, zaman lafiyar mu shine wallahi mu dawo da wannan addinin namu na girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine zaman lafiyar mu, shine kwanciyar hankalin mu, shine ingancin addinin mu, shine ingancin addinin mu. Allah ya kiyaye mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu waliyul mu'minin. Wadda ta'ifatun min ahli kitabi law yudillunakum wama yudilluna illa anfusahum wama yash'urun. Allah ya ce wadda ta'ifatun, a nan Allah yana gaya mana abin da Yahudawa cikin irin makircin da suke shirya wa musulmi kullum, yanda suka saba suke shirya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da musulmi, cewa cikin abin da suke yi na makirci a koda yaushe fa, wadda ta'ifatun min ahlil kitabi law yudillunakum, wasu jama'a, wato manya-manya kenan daga cikin su Yahudawan, manya-manyan su ko kuma wasu jama'a daga cikin su, waddat sun so, suna burin ina ma da za su iya batar da ku daga kan wannan hanya ta gaskiya da kuke kai, wato hanyar imani da Allah da hanyar imani da manzon Allah Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama. Saboda me yasa? Saboda hasada, hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, haka Allah ya ce.
Suna so su batar da ku. Me yasa? Allah ya ce kurun saboda hasada, hasadan min indi anfusihim. Bayan abun gaskiya ya bayyana musu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun tabbatar da gaskiya ne. Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Waɗanda muka ba su littafin Attaura da Injila, wallahi sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda suka san 'ya'yan da suka haifa. Sai dai kawai wasu daga cikinsu suna ɓoye gaskiya ne bayan sun san gaskiyar, amma suna ɓoye ta. To haka suke a koda yaushe. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'an, in ji Allah. Su burin su kawai ku kafirce kamar yadda su ma suka kafirce, ya zama kun yi daidai, kun yi kunnen doki. In an je lahira dukan ku a tarkata ku a ƙona ku tare. Su dai a nan duniyar ba za su yi imani da annabi ba saboda ƙinsa da suke, saboda hasada da suke masa. Wai me yasa bai zama daga cikin su ba, bai zama ba Yahude ba, ya zama Balarabe? To wannan ne kaɗai yasa ba za su bi shi. Me yasa Allah zai masa irin wannan falalan da wannan darajar da wannan kimar, ya fifita shi akan kowa da komai, ya fifita al'ummansa akan duka al'ummatayya? Akan me za a yi haka? Al'umman ba su zama Yahudawa ba, shi ma annabin bai zama ba Yahude ba. Su saboda haka su ba za su yi imanin ba. Wannan fa shine dalili. To tun da haka ne kuma at the same time sun san gaskiya, sun san annabin gaskiya ne, wallahi Alqur'ani gaskiya ne, addinin Musulunci gaskiya ne, amma sun gwammaci su ƙi bin gaskiyan, su ɓoye gaskiyar ko da za su je lahira su shiga wuta. To me za su yi? Shine ai ƙunan baƙin wake ake cewa ko? Tunda mun tabbatar mu za mu mutu, to gara a mutu tare. Mun san mun halaka, to gara mu halaka da ku tare. Saboda haka wallahi ba za ku je lahira muna ganin tabbas za ku shiga aljanna mu kuma mu shiga wuta ba. Saboda haka sai mun san yadda muka yi muka karkato da ku kuka dawo kan bata irin wanda muke kai, dan mun je lahira gaba ɗaya mu shiga wutan tare. Haka suke so su. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'an. Saboda haka kowa ya rasa kenan. An yi bari kowa ma ya rasa. Shine Allah ce fala tattakhizu minhum awliya, kada ku yadda ku ɗauki wani su ya zama abokin ku. Innahum la aymana lahum, ba su da alƙawari inji Allah. Fala tattakhizu minhum awliya, kada ku yadda ku ɗauki wani ku cikinci wani ya zama shine majibincin lamarin ku, ko ya zama shine abokin shawaran, abokin yin hulɗoɗin ku da abubuwa, kamar dai yadda yake faruwa yanzu a duniyar musulunci. Abinda Allah ya hana shi ake yi. Ƙasashen Larabawa da ƙasashen musulunci ba su da ƙawaye a duniya da ya wuce Yahudawa. Ba su da waɗanda suka ɗauke su role model kamar Yahudawa. Kuma Allah ya riga ya gaya mana cewa muddin muka ɗauke su waliyai, to wallahi halaka za mu. Muddin muka ɗauke su suka zama su ne majibintan lamarin mu, to wallahi mun halaka. To yanzu duka kowa in zai ɗauki kuɗaɗen sai ya je ya buɗe, ya je ya ɓoye, sai ya kai wa Yahudawa. Kowa in yana neman ci gaba sai ya ɗauko Yahudawa. Kowa in yana neman wani abin da yake neman na taimako sai Yahudawa zai nemo. Haka ƙasashen Larabawa suke, haka ƙasashen musulmi gaba ɗaya suke. Sai dai kawai Allahumma illa gara wannan da wancan, shine kawai abin da yake, amma gaba ɗaya haka ake yau akan wannan aƙidar ake. Allah ya kiyaye mu, Allah ya dawo da musulunci, Allah ya dawo wa musulunci da girma da daraja da ɗaukakarsa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shugabannin musulunci da shugabannin duniya waɗanda suke gudanar da harkar musulmi da musulunci, Allah ya ganar da su su dawo kan tafarki. Allah ya ganar da su su dawo su riƙi al'umma annabi kamar yadda Allah da annabi suke so sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wadda ta'ifatu min ahli kitabi law yudillunakum, da sun so da su duk yadda za su yi su batar da ku kuma kamar yadda suka bace. Sai dai Allah ya ce wa ma yudilluna illa anfusahum, sai dai duk abin da za su yi, duk ƙoƙarin da za su yi, duk makircin da za su yi, a kansu zai koma, dan ba za su batar da kowa ba sai kansu. Wa ma yash'uruna, kuma ba za su san cewa hakan sharrin abin da suke aikatawa kansu yake komawa ba. Kaga shi ma Allah ya musu, yana musu makirci kenan. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin, shine wannan. Saboda haka wa ma Wadda ta'ifatu min ahli kitabi law yudillunakum wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yash'urun. Ba wanda suke batarwa sai kawunan su, kuma ba su san cewa hakan suke ba, saboda Allah ne ke shirya musu wannan makircin. Suna shirya musulmi makirci, shi ma Allah yana shirya musu nashi. To alhamdulillah.
Akwai sai dai akwai tambaya.
Na.
Wata ce ta wata malama Khadija ko?